Amma kuma a ji hankalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أهود إلى رسالته من جيش السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin daidai da 8 ga watan 6 shekara 2018, a wannan masallaci Masjidul Imam al-Bukhari, a wannan layi na Shehu Abdullahi Fodi Road, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan waje da aka fi saninsa da Fly Over Alu, a cikin wannan gari na Sakkwata, birnin Shehu. Allah ya ji kan Shehu, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Jiya mutane da su haƙuri, na ba da uzuri, na ce da Allah ya haƙuri, za mu halarci majalisin Dr. Abdullahi Sale Pakistan. Kuma dama ina ganin ai ba a taɓa samun irin wannan ɗin ba ko? To sai ai haƙuri, dama aljanna ba za a shige ta ba sai an yi haƙuri. Ko kuwa? Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kuma dama ana cikin watan haƙuri ne, to sai a ƙara haƙuri. Kuma in an yi haƙuri gabaki ɗaya, dama karatun yanzu tun da yau 27, da an ƙara kwana 3, rana ta huɗu da za ta zo magana ake ta rufe karatun, kafin mu ma kowa lokaci a rufe shi a kabari. Allah ya sa mu cika da imani. Akwai wata ‘yar uwa da ba mu so mu karanta tambaya ba, amma ta yi magiya, ta haɗa mu da Allah. Kuma gashi Allah ya ce wa taqullaha allazi tasaaluna bihi. To saboda haka za mu karanta tambayar ta, a karanta mu ji me ta ce.
Ta ce, assalamu alaikum malam, ni ce ina tare da mijina, muna zaune da shi a hali na talauci. Kusa ni ke yin kasuwanci da kaina, nake ciyar da shi da ni gaba ɗaya da yaranmu. Daga baya Allah ya hore mishi ya samu aikin federal, sai tunanin zai auro wata budurwa 'yar zamani. To da ƙarshe kuma tun kafin ya aure ta, duk abin da ya siya ma wata ita ma, ma'ana yana daidaita musu abubuwan da yake siya musu, in ya siya ma wancan, wannan ma sai ya siya mata. Har wace takan kira ta a waya ta faɗa mata abubuwan da mijin ya siya mata. To da ƙarshe sai abin ya dame ta, ta ce ya sake ta, sai ya ce ba zai sake ta ba sai ta gama ganin wulaƙanci. To wai shin ya halatta ta yi kul'i tsakanin shi da ita, ta je kai shi ƙara kotu? Idan kuma ya halatta a yi kul'i, yaya ake yin kul'i ɗin?
To matsala ta farko, za mu ba ta shawara kar ta zama ba gidajiyawa wuya ga baki ɗaya. Tunda kaga ita waccan fa, ita wacce ake nema, ita za ta bugo waya ta faɗa mata cewa ga halin da ake ciki. To bai kamata ya zamanto ruwaya ta zamanto wato muwassaƙa ba, ko kuwa bai kamata ta zamanto muwassaƙa ba. Ba mamaki dama tunda galibin mata ai ba kowace mace bace in za ta shigo take so ta tarar da wata. Babban dama abin da suke so in akwai wata to ta fita kafin ta zo, ko in ta zo ta fita. To ke bai kamata ki ba da gudunmuwa ba wajen ki fita. Ɗaya, shi mijin in wannan yanzu labari ta bayar ko, to dole kuma yana da ihtimali ya zamanto abin da ta faɗa gaskiya ne, ko kuma ya zamanto abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne. Duk zai iya faruwa. Da abokin kirki da matar kirki duka dama ba za ka gane su ba sai an shiga matsala sannan kake gane su. Sannan ba ka iya gane waye mutum Na gaske, to sai sanda mutum bai da kuɗi ya samu kuɗi, sannan zaka gane ko waye mutum. Shi yasa malamai suke cewa idan aka samu alfaqirus sabir, talaka ne bai da ko sisi, ya haƙuri ya ba Allah, wannan kuma mai kuɗi ne amma ya haƙuri ya ba Allah, wane ne ya fi matsayi a wajen Allah a cikinsu? Da wanda bai da ko sisi ya ba Allah ko mai kuɗin da ya haƙuri ya ba Allah, wa ke fuskantar jaraba? To ta irin wannan ne dama wani da ya samu kuɗi sai ya canza mata, ya canza abokanai, ya canza unkuwa, ya canza gari, kowa ma sai ya canza wallahi, saboda ya samu kuɗi. Abin da nake cewa, idan abin da ta faɗa da gaske ne daga ɓangaren mijin hakan ya faru, ta taimake shi a baya a lokacin da yake da buƙatar taimakon, to shi kuma bai kamata ya zamanto butul ba, mai rama ainihin wato kishiyar alheri da alheri, kar ya zama haka. Dole ne a matsayinmu na musulmi mu yi ƙoƙari wajen kwatanta rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin yadda ya zauna da Nana Khadija, wanda bayan Nana Khadija ta bar duniya ta koma zuwa ga Allah, ba wai ita kanta ba, a'a, ƙawayenta ma mutunta sai ke sai sa a yanka rago a daddatsa, ya ce a kai mu ƙawo wance, a kai ma wance, a kai ma wance, a kai ma wance. In an yi magana ya ce ai wance da wance ƙawayen Khadija ne, ba za mu manta da Khadija ba, saboda fa innaha kanat wa kanat wa kanat. Da an ce ga mace nan ta zo, in ya san wannan ƙawanna na Khadija ce, haka zai tashi ya shishirya a gyaggyara a kimtsi, saboda ga ƙawar. Yanzu idan ƙawar ana mutunta ta, ya kuma ita ce inda tana da rai? To haka ya kamata ya zamanto, mu zamanto ƴaƴa na halal. Sannan na biyu, maganar da ta faɗa ta ce tun kafin ya auro yarinyar irin abin da yake mata na wato idan ya bata ₦10,000, ita ma waccan a bata, in an siya mata an tabbar 10,000, ita ma waccan a siya mata. To wannan abin da yake haramun ne wajen tun da yanzu ba matar shi bace, ba shi da wani dalili a shari'a na ya daidaita ta tsakanin ainihin wato ita matar da ya aura da matar da bai aura ba, ba shi da wannan dalilin. Yin haka haramun ne, ya saba ma Allah. Sannan akwai wata ƙa'ida guda ɗaya da ya kamata dukkan kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya kiyaye ta. Annabi cewa yi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Yadda ta faɗa ɗin nan cewa irin wannan ita ce mu'amalar da yake mata shi mijin, kar ya manta cewa watakila shi ma yana da yara yanzu, kar ya manta cewa nan gaba zai aurar. Tsakaninku da Allah, waye a cikinmu yanzu zai so shi in yana da ‘ya'ya ɗauka ya ba wani a yi masa irin wannan mu'amalar? To me yasa mu za mu dinga amintuwa da irin wannan akan ‘ya'yan wasu? To ya kamata a ji tsoron Allah a gyara wannan matsalar. Sannan maganan hulɗi da ta yi magana, shi hulɗi asali ana yin sa ne idan babu cutarwa. In babu cutarwa, ana zaune lafiya lau, sai mace ta ji ba ta son namiji, to tana da dama abin da ya kashe mata wajen aure ta dawo masa da kayansa, ta ce ga kayansa nan, sai a kashe auren. Amma idan namiji shine ya ji bai son mace, ya ce zai rabu da ita, to ko duk kayan garin nan ya ɗauko ya bata a matsayin dukiya, Allah ya hana cewa a karɓi wani abu. Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran, Allah sai ce fala ta'khudhu minhu. Idan kai ne baka son mace, kana so ka musanya wata mace da wata mata, kuma ka ɗauki ƙinɗar ƙuƙiya, kuɗi ne mai mugun yawa, Allah sai ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kakka karɓi komai. Allah ya ce a ta'khudhunahu buhtanan wa isman mubina. Ya zaka zo kai ne kace baka son mace kuma ka ce sai ka karɓi wani abu hannunta saboda zalunci da musgunawa? To wannan ba daidai ba ne. Da haka ni ban ba ta shawara yanzu ta ce za ta nemi rabuwar auren, ba haka ya kamata ce ba. Na farko ta mayar da al'amuranta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta ba Allah zaɓi, ya zaɓan mata abin da zai zama alheri a rayuwarta da lahirarta, sannan kuma da ainihin wato duniyarta. Wannan shine yadda ake yin hul'i. Shi yasa malam mai Samar Dani ya faɗa, ya ce a babin hul'i, in mace ce ta ce ba ta san namiji, in aka je kotu.
To alƙali yanzu yana da zaɓi ya kalli ɗayan uku, ko dai ya sa abin da namiji ya kashe a dawo masa da shi ta ɓangaren sadaki, ko kuma alƙali ya sa a biya sama da abin da ya kashe, ko kuma ya sa a biya daidai da abin da ya kashe. Ya danganci shi alƙali wacce irin cutarwa ce aka wa mijin wacce ta kai zuwa ga auren zai rabu. To akan shi zai gina ainihin wato hukuncin ya ya kamata a ce an yi. Allah ta'ala ya shirye da mu. Mai maganar ta na gaba?
Sai maganar tahajjud, wai ya halatta su bi sallar ashan ko tahajjud a gida, sannan kuma wani addu'o'i za su?
Ya halatta idan masallacin yana da alaƙa da gidajen da suke, ta yadda ko da sauti ya ɗauke suna jiwo karatun liman da kuma wato kabbaran liman. Amma in ya zamanto in sauti suke bi, inda za wuta za ta ɗauke ba su san ina aka tashi ba, an shiga ruɗu, to wannan la ya juzu, bai halatta ba. Kuma ba wanda ya tilasta wa mata sallar farilla ko waninta cewa dole sai sun bi sallar da ake a masallaci, domin inda suna cikin gidajen su da'a suke ga Allah. Yadda namiji in ya zo masallaci za a ba shi da daraja 27 in yi sallah, su ma haka ake ba su. Wallahu a'lam. Shikenan ko? To bismillah. Darajatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce innal ladina, lalle wa'annan da tawaffahumul mala'ikatu, mala'iku za su ɗauki rayukansu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kansu. Qalu, mala'iku za su ce musu, fima kuntum, akan me kuka kasance? Qalu, za su ce kunna mustada'afina fil ardi, ai muna da rauni ne a bayan ƙasa. Qalu, sai mala'iku su ce musu, alam takun ardullahi wasi'a, ashe ƙasar Allah ba tana da yalwa ba, fa tuhajiru fiha, me yasa ba za ku yi hijira ba a cikin ta? Ku bar inda aka hana ku ku bauta ma Allah, ku koma inda za ku bauta ma Allah. Allah sai ce fa ulaika ma'awahum jahannam, ta wa'annan makomar su wuta, wa sa'at masira, kuma wuta ta yi muni ta zamanto ita ce makomar mutum. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Al-imamu ainihin wato al-Qurtubi, bayan da Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu, shine innal ladzina taqbidu arwahuhumul mala'ika, wa'inda mala'iku za su ɗauki rayukansu. Da ya kawo a cikin aljami'u nashi li akamil qur'ani yake cewa al-muradu biha jama'atun min ahli makkata, abin da Allah yake nufi wata jama'a ne daga cikin mutanen Makka. Kanu qad aslamu wa azharu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al-iman, sun musulunta sannan a zahiri sun bayyana wa annabi cewa suna da imani. Falamma hajara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da annabi yayi hijira, aqamu ma'a qaumihim, sai suka zauna tare da mutanen suka ƙi yin hijira. Wa futina minhum jama'atun faftitinu, aka fitinu wata jama'a daga cikin su sai suka fitinu. Falamma kana amru Badrin kharaja minhum qaumun ma'al kuffari, lokacin da kuma yaƙin Badar yayi sai ya zamanto mutanen su da suke zaune tare da su sai suka ce sai sun fita yaƙin Badar tare da su, an je an yaki annabi. Sannan aka fita tare da su yaƙin Badar ba tare da suna so ba, aka ji aka yaƙi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan ayar ta sauka. Wasu malamai suka ce innahum lamma staqaru adadal muslimina, yayin da suka wulaƙanta adadin musulmai, dakhalahum shakkun fi dinihim, sai kokonto ya shige su a cikin addini. Fartaddu fa qutilu ala riddati, sai suka ridda, sai aka kashe su akan ridda. Fa qala al muslimuna, sai musulmai suka ce Kana ashabuna haula'i muslimina, ai wa'annan abokan mu ne, wa'annan musulmi ne, wa ukrihu alal khuruj, an tilasta musu ne sai sun fito. Fastaghfiru lahum, to ku neman musu gafaran Allah. Fa nazalat al aya, sai wannan aya ta sauka. Amma al-imam al-Qurtubi da ya kawo sai yake cewa wal awwalu asahu, magana ta farko ita ce abin da yafi inganci, saboda abin da ya zo cikin al-jami'u, wato al-musnad as-sahih wal mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi na al-imam al-Bukhari, ya buɗe babu innal ladina tawaffahum al-mala'ikatu har zuwa ƙarshe, ya kawo hadisi mai lamba ta 4596, babu man kariha an yukassira sawad al-fitani wa zulmi. Sannan da kuma hadisi mai lamba ta 785, an al-Aswad qala, yake cewa quti'a ala ahli al-madinati ba'thun faktatabtu fihi falaqitu Ikramata. Bayan ya ce quti'a ala ahli al-madinati ba'thun, an yanki wata rindina daga cikin mutanen Madina wacce za ta tashi ta je ƙasar Sham yaƙi. Yake cewa faktatabtu fihi, sai ya zamanto ina daga cikin wannan rundunar da za ta tashi ta tafi ta je wannan yaƙi. Yace falaqitu Ikramata fa akhbartuhu fa nahani ashadda an-nahyi. Thumma qala, sai yake cewa akhbarani Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya bashi labari cewa anna unasan min al-muslimina kanu ma al-mushrikina, akwai fa wasu mutane daga cikin musulmai da suke tare da mushrikai, yukaththiruna sawad al-mushrikina, yawan su sai ya zamanto ya ƙarawa mushrikai yawa ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ya'ti sahamu fa yurma fa yusibu ahaduhum. Yace ga su tare da kafare, lokacin da annabi ke yakar wayancan ɓangaren, idan aka harbo kibiya, to ita kuma kibiya idan ta je ba tsayawa za ta yi ba ta lissa ba daga cewa waye musulmi waye ba musulmi ba, duk wanda ta samu kanshi za ta yi. Yace fa yaqtuluhu aw yadribuhu fa yaqtuluhu, sai ya zamanto kibiyar da aka harba ko dai ta ji wa mutum ciwo ko ta samu wanda za ta kashe ta kashe. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, lalle wa'inda mala'iku za su ɗauka, za su sauka suna masu ɗaukar ransu. A nan wajen malaman balaga wasu suka ce wannan kalma ta tawaffahumul mala'ikatu da Allah ya amfani da ita, akwai itlaqil jami'i ala al-wahidi, an yi itlaqin da yawa akan ɗaya, li'anna al-murad bihi malakul maut, domin abin da ake nufi shine mala'ikan mutuwa. An yi amfani da lafazin tawaffahumul mala'ikatu shine ana nufin mala'ikan mutuwa shine, wa zalika bi qasdi tafkhim sha'ani, saboda a girmama girman sha'aninsa. To mala'ikan mutuwa Allah madaukakin sarki ya faɗa, duk da wasu malamai sun faɗi wannan. To idan mutum ya yi la'akari da ayoyin Ƙur'ani gurin ɗaukar rai, na farko akwai malakul maut, haka Ƙur'ani ya sa masa suna. Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum, mala'ikan mutuwa. Naka babu wani mala'ika Azra'ilu, ƙarya ne. Allah bai sa mai suna haka ba, annabi bai sa mai suna haka ba. Da can wani waje ne aka ciro aka sa mai suna Azra'ilu. Sunan da Ƙur'ani ya sa masa suna malakul maut. Me yasa ayoyin Ƙur'ani wani wajen zaka ga Allah idan ya tashi maganar mutuwa sai ya maganar malakul maut kamar nan? Wani wajen adan Allah ya tashi zai ce wa huwal qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahaduhum al-maut sai ce tawaffat rusuluna wa hum la yufarritun. Idan lokacin mutuwa yayi, Allah sai ce manzanninmu na mutuwa da muke aikawa sai su ɗauke shi kuma ba za su yi sakaci ba. Sannan wani wajen Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, da zaka ga lokacin da mala'iku za su ɗauki ran kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, shi kan kafiri sai an daki bayansa, sannan sai an daki fuskarsa, wa zuqu azabal hariq, sannan a ce masa sai ya ɗanɗana azaba ta gobara. Wani wajen ma Allah sai ya jingina aikin da kanshi ya ce shi yake, ya ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah shi yake ɗaukar rai lokacin mutuwarta, wallati lam tamut Fi manamiha, da wacce ma bata mutu ba a cikin baccinta, Allah ne ke ɗaukar ta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut ila ajalin musamma, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. Ran da Allah madaukakin sarki ya hukunta mata mutuwa, sai a rikita, wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, wata kuma a sako ta ta dawo ta ci gaba da rayuwa. To shi yasa za mu ga Allah yake cewa annabi kulka ce musu, ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini, in dai kuna kokonto dangane da addinin da na zo da shi daga wajen Allah, fala a'budu alladhina wato ta'buduna min dunillahi, ba yadda za a yi in bauta ma abin da kuke bautawa kuma bayan Allah, walakin a'budu alladhi yatawaffakum, Allah da kuka san cewa, walakin a'budu alladhi yatawaffakum, Allah, walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, Allah da kuka san cewa zai ɗauki rayukanku, shi kaɗai zan ainihin wato bauta masa. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, sannan an umarce ni in kasance daga cikin masu imani. Sannan ya ce wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum, Allah shi ya halicce ku, shi zai ɗauki rayukanku. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama min ba'd ilmin shi'a, inna Allaha alimun qadir. To me yasa sai malamai suka ce idan mala'ikan mutuwa ya tashi zai tafi ya je ɗauko ran wani, to shine shugaba. Shi yasa Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut. Nan wajen da aka ambaci jam'i aka ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu, saboda idan mala'ikan ya tashi zuwa zai ɗibi tawaga ta mala'iku ya tafi. Shi yasa hadisin Barra'u bin Azib yake faɗa yake cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi janazati rajulin min al-ansari, muna tare da annabi a jana'izar wani mutum daga cikin mutanen Madina. Yace fantahaina ila al-qabri wa lamma yulhad, mun je wajen kabari an fara haƙawa, lahadu ake ba a gama ba, tunda muna da kabari shukku muna da kabari lahadu. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu waje ya zauna. Wa fi yadihi udun, a hannun annabi akwai sanda, sai ya fara dukan ƙasa da ita. Mai ruwayan ya ce idan sahabbai suka zauna gaban annabi, saboda tsaban natsuwa da suke zaunawa da ita, kai ka ce tsuntsu zai iya sauka a kansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ista'izu billahi min azabil qabri, ku roki Allah ya tsare ku daga azabar kabari. Sai da ya faɗa su uku, sannan sai ya kalli kabari sai ya ce masa to limisli haza, saboda wannan ranar da za ta zo fito masu aiki ba su tashi su yi aiki. Sannan ya shiga ba su labari cewa innal abdal mu'mina, bawa mu'mini, idan kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, in rayuwa ta ƙare yanzu ana fuskantar lahira za a bar duniya. Sai ya ce nazala ilaihi mala'ikatun min as-sama'i bidul wujuh, sai wasu mala'iku su sauko daga sama masu hasken fuska. Sannan ya ce hasken fuskar su ya fi hasken rana, za su zo su zauna wanda za a ɗauki ran shi iya ganin shi. To a wannan lokacin ne Allah yake cewa wa antum hina idin tanzurun falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idin wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Wanda za a ɗauki ran nashi mun fi ku kusa da shi ta hanyar mala'ikun da muka turo, amma ku ba kwa gani ne. Me yasa Allah ne ya ce yake ɗaukar ran? Saboda wa ma kana lin nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Ba wata rai da za ta mutu yanzu duk yadda ka kai ga aikin sabo, kai kaga yin ba daidai ba, ba yadda za a yi kana zaune a cikin garin nan kawai saboda mala'ika ya ji haushi ya zo ya ɗauki ranka. Dole sai ya jira umarnin Allah an ce a je a ɗauko ka sannan zai taho. Sannan masu harbi kidnappers, snipers ɗin nan, wanda za ka ga za a ce idan suka harba saboda tsabar ƙwarewa ba sa misin ɗin target ko? To ƙarya suke. Yau da gobe wata ran sai wani ya harba bai samu ba, amma wallahi mutuwa ba ta taɓa zuwa za ta ɗauki wani sai kuskure ba ta same shi ba. A ce wai Allah ya turo mala'ikan mutuwa a ce a ɗaukowa ne, a ce aiko da aka zo an yi rashin sa'a, aiko da suka zo ya biyo ta nan ƙasa su sun bata nan ba a haɗu ba, ina wallahi ba a yin haka. To wannan shine Allah ta'ala ya shirye da mu. Sannan kalman tawaffa malamai suka ce yana komawa zuwa ga ma'ana guda uku. Arrabu ila sama, in aka ɗauke ka aka tafi da kai sama ana ce masa tawaffa. Shine maganar da Annabi Isa ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim.
Falamma tawaffaitani, sanda ka ɗauke ni ka tafi da ni sama. Da haka masu fassara kalman tawaffa da mutuwa, sannan akwai ba ma wai kalman tawaffa ba, ita kanta mutuwar za a yi amfani da kalman mutuwa, ba dole ba ne kuma ya zamanto mutuwan yake ɗauka, dan muna da almautul kubra da kuma almautul sughra. Yanzu duk wanda kullum a cikin mu kowa sai yayi mutuwa karama kafin babbar ta same shi. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an ce masa akwai bacci a aljanna? Yace babu. Aka ce saboda me? Yace bacci abu ne wanda yake da alaka da mutuwa, ita kuma mutuwa kwata-kwata babu ita aljanna. Shi yasa da ka tashi daga bacci sai ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da min, ashe sai da ka mutu ka tashi kafin babban mutuwa ta zo. To ya zama ita kanta kalmar mutuwa ma an yi amfani da ita ba ta ba da mutuwar, ya wani zai zo ya dage cewa kalmar tawaffa in an yi amfani da ita dole mutuwa yake nufi? Shi yasa yana daga cikin abin da Shehu Abdullahi Gwandu ya buɗe masa babi a cikin alfiyarsa akan alwujuhu wan nazair. Kalma wacce zaka gani a Qur'ani ba dole ba ne ko da ginin kalman iri ɗaya ne ya zama ma'ana ɗaya take bayarwa. Babi ya buɗe mata sukutum a cikin alfiyarsa. To don haka wannan shine abu na farko. Sannan na biyu shine akwai qabdul arwahi bil maut, ɗaukar rayuka ta hanyar mutuwa, wanda shine wannan aya take magana akan shi. Sannan na uku akwai ainihin wato qabdi hissil insani bin nawm, a kame motsin da ɗan adam yake ta hanyar bacci, ana ce masa tawaffa. Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layl, Allah shi yake karɓan mu da daddare. Yanzu kowa da daddaren nan Allah zai karɓi ransa da daddaren nan. Wa ya'lamu ma jaratum bin nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamman thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To wannan shine. Da haka wanda suka dage, ko wani da ya dage yana so ya fassara kalmar mutawaffa cewa dole sai an yarda Annabi Isa ya mutu, wannan matsalar ya ci gaba da karatu, in Allah ya yarda zai fahimta, zai gane. To wayanda mala'iku za su sauka suna ɗaukar ransu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kansu, shine muksibi anfusihim ghadaballahi wa suqtahu, sun jama kansu abin da zai sa Allah ya fushi da su. Malamai sun faɗa cewa ana nufi a nan wajen na farko shine annal murada allazina aslamu fi daril kufri, wa'inda suka musulunta a gidan kafirci. Domin daga sanda aka yi tamyizi, kamar yadda a nan ƙasar su Shehu Ɗan Fodiyo suka yi, wa'inda suke yaƙarsu inda su Shehu suke a lokacin, to nan ne fa darul Islam. Daular da take yaƙarsu tun da yanzu faɗa take da addini ta zamanto darul kufur yanzu. Wato sai ya zamanto wa baqaw hunaka, sai suka yi zaman su a can, walam yuhajiru ila daril Islam, ba su hijira ba zuwa ainihin wato garin musulunci. Na so wanzo da littafi na Tazyinul Waraqat, na manta littafin ne ko na dudduba ban gan shi ba, saboda akwai munasaba ƙwaran gasken gaske da ya kamata a ce mun karanta mun alakanta ta a nan wajen da wani abu da yake da alaka da sayyira hijirar su Shehu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wannan shine abu na farko. Na biyu, annaha nazalat fi qaumin min almunafiqina kanu yuzhiruna al-imana lilmu'minina. Ta sauka akan wasu mutane ne daga cikin munafikai wayanda suke bayyana imani ga masu imani, amma fa qofan saboda tsoro. Fa idza raja'u ila qaumihim, in suka koma zuwa ga mutanansu, azharu lahum al-kufr wa lam yuhajiru ila al-madina, sai su bayyanar da kafirci kuma suka yin hijira su taso zuwa Madina. Fa bayyana Allah ta'ala bi hadhihi al-aya annahum zalimu li anfusihim bi nifaqihim. To a wannan ayar sai Allah ya bayanin cewa to sun fa zalunci kansu ta hanyar munafincin da suke, wa kufrihim wa tarkihim al-hijra, da kafirci da barin hijira. Shi kuma kalmar zalunci mun sha yin bayani a munasabobi da dama cewa in dai a Qur'ani ne tana ɗaukar abubuwa kamar guda shida. Shi kanshi zaluncin kanshi, Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqu min azabin alim. Sannan na biyu, shirka ana ce mata zalunci. Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Shi yasa Luqmanul Hakim ya ce inna shirka la zulmun azim. Sannan an-naqsu, tauye abu ma ana ce masa zalunci. Allah ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifa yu'ti min ladunhu ajran azima. Kamar yadda ya faɗa yake cewa kiltal jannatayn atat ukulaha wa lan tazlim minhu shay'a.
Sannan musun abu ana ce masa ainihin wato zalunci, sata ma ana ce mata zalunci a Qur'ani. Sannan kuma al-idraru bin nafsi, ka je ka yi abin da zaka cutar da kai ya ja ma kanka matsala, ana ce masa ainihin wato zalunci. Shi yasa Allah ya ce wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, sai ce wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kun ga daga baya itirafi da kai shi ya ce qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Annabi Musa ma ya ce qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Yunus bin Matta ma ya ce wa dhannun idh dhahaba mughadiban فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. To wannan shine yana daga cikin amsar da muka ba shugaban ‘yan kowaye ɗan tamori da yake cewa ya matsa akan alfi'atul bagiya, azzalimai azzalimai. Ma mun kawo masa kalman bagayo a Ƙur'ani tana zuwa da wajen ma'ana guda shida. Sai muka ce to muƙaddara, kun san haka ake a babin raddi, muƙaddara ma a ɗauka cewa ma idan an ce alfi'atul bagiya ana nufin jama'a azzalimi. To ai zalunci na zuwa da wannan ma'anan a Qur'ani, wanne daga ciki Allah ke nufi? To sai muka kawo cewa muƙaddara ma haka ne, ana nufin jama'a zalima. Zalunci ne da babu yadda za a yi hana sahabban annabi shiga aljanna, domin Allah da ya saukar da Qur'ani ya ce fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati. Sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhuluna, aljanna zama sai sun shige ta. Sai ya je ya ce fasara qala qato muka yi. Da ya ce fasara qala qato muka yi, sai muka ɗauko abin da Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa cikin Nailus Sur min tafasirir Rasul, muka ɗauko abin da ya faɗa a cikin Kifayatud Du'afa, muka ɗauko cikin Diya'u, muka ɗauko a tafsirin shi ba a tafsirin baban shi na Hausa, sai da muka ɗauko. Sai muka ce to ya kamata ka fito ka faɗa mana waye ɗan ƙalaƙatan yanzu. Shehu Abdullahi Gwandu ne ɗan ƙalaƙatan ko babanka? Waye ɗan ƙalaƙatan? To saboda haka wannan shine dan ya rasa yadda zai da ayoyin. Da ya rasa yadda zai da ayoyin sai ya ce wai zaluncin ma duka ake nufi. Ya rasa yadda zai. To qalu, za a ce musu fima kuntum, a cikin akan me ko kasance? Fi ayyi shay'in kuntum min dinikum, akan wani abu kuke kai na addinin ku? Akan wannan malamai suka ce na farko fima kuntum min amri dinikum, akan wani al'amari kuke kai na addini. Magana ta biyu shine fima kuntum fi harbi Muhammadin aw fi harbi a'da'ihi, akan me kuke? Shin kuna yaƙi ne tare da Annabi Muhammad ko kuna tare da maƙiyin shi ne kuna yaƙan shi? Yana daga cikin tambayar da mala'iku za su ce musu fima kuntum. Magana ta uku shine fima kuntum shine lima taraktumul jihada, dan me kuka bar jihadi? Walam raditum bis sukuni fi diyaril kuffari, ba ku yadda ainihin wato da zama ba a gidan kafirci. Magana ta huɗu shine ayyul fariqaini kuntum, a cikin wani ɓangare kuke na jama'a, a ɓangaren musulmi ko a ɓangaren ainihin wato kafirai? Da haka ta kowane hali wannan tambayar da za a yi musu a ce fima kuntum, akan me ko kasance, to zargi Allah yake musu. To idan aka faɗi wannan qalu sai su ce kunna mustada'afina fil ardi, ai abin da yasa wallahi muna da rauni ne a bayan ƙasa, shi yasa yastad'ifuna ahli shirki billahi fi ardina, muna kallon yadda ma'abuta shirka da Allah suke raunana mu a ƙasar mu, wa biladina bi kasarati adadihim wa quwwatihim, da yawan adadin su da ƙarfin su, fa yamna'una min al-iman billahi, sun hana mu yin imani da Allah, wa ittiba'i rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun hana mu bin annabi, ma'aziratun da'ifatun wa hujjatun wahiya. Saboda shi Allah da ya ce a tambaye su yafi kowa sanin zuciyarsu. Tunda ai a baya ai an kawo maganan uzuri, da suna da uzurin Allah ba zai ce a tambaye su ba. Shi Allah ya fi kowa sanin ba su da uzuri. Da haka duk lokacin da aka zo za a yi abu na addini ka kawo uzuri, kar ka ɓata ma kanka lokaci. Aikin addini ba wani ba ne ya ce, Allah ne ya ce a yi. Idan ka kawo uzuri na gaske Allah ya sani, in ka kawo na ƙarya Allah ya sani. Mutane za ka iya mawayo, ba wanda ya san daga yanzu zuwa gobe mai zai faru da kai. Amma yanzu abin da kowa ke zuciyarsa a nan, wanda ta danne yake ta tattaunawa akan shi zai yi kaza, ba wanda Allah bai san me kake tattaunawa akan shi ba. Kafirai ne suka haɗu za a tattauna, aka ce to a yi ƙasa ƙasa, Da murya kun san yanzu fa ana ɗan ɗagawa Ubangijin Muhammadu jiwa zai. Ka san arne ba hankali ba ne da shi. Suna gama magana Allah sai ya ce musu kawai wa asirru qawlakum aw jaharu. Ko ku ɓoye magana ko ku ɓoye, innahu alimun bi zati sudur. Ai abin da zuciyar ku ma ta ɓoye bata faɗa ba Allah ya riga ya sani, ba sai kun faɗa ba. To shi yasa irin wannan munasabar nake cewa kullum in kai na Allah ne kakka ba kanka wahala. Shi Allah a cikin mu nan wajen ya san waye nashi, ya san waye ba nashi ba. Ba shi kenan ba yake za su ce wannan shine qalu, sai Allah madaukakin sarki ya ce a tambaye su a ce musu alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha? Ashe ƙasar Allah ba tana da yalwa ba, me yasa ba ku hijira ba? Fatakhruju min ardikum wa durikum, me yasa ba za ku fita daga ƙasashen ku ba, daga gidajen ku? Kun ga da wannan ne nake cewa za ku jinjina wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kun jinjinawa sahabbai haka a dawo a jinjinawa a nan ƙasar su Shehu Usman, domin kun ga nan inda suke zaune ai ƙasar su ce, a ciki suka taso, a ciki aka haife su, amma aka ce an kore su daga ƙasar kuma suka yi da suka sun koro, suka ce bari su batta, sun haƙura da ita, bari su je inda za su bauta ma Allah a can. Haka aka yi kuma suka batta aka je can aka kai masu hari, garin su kawo su kare kansu daga harin da ake kai masu, Allah ya kawo daular musuluncin da har duniya ta tashi wannan tarihin ta ba zai buce ba da izinin Allah. To wa tufariqu man yamna'ukum biha min ahli al-iman billahi, me yasa ba za ku rabu da ita ba wanda duk kuka san zai hana ku imani da Allah, ya hana ku bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ila al-ardi allati yamna'ukum ahluha min sultan ahli shirki billahi. Me yasa in kana zaune a ƙasar da aka hana ka ka bauta ma Allah ba za ka tashi ba ka tafi wani waje kana da hali inda za ka je ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala a can? To shi yasa za mu ga ku ɗauki suratul ankabuti. A suratul ankabuti ba ita bace sura ta gizo-gizo? Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan hijirar Annabi Ibrahim kafin yi magana akan cewa ƙasarsa na da faɗi. Tunda bayan an ma Annabi Ibrahim abin da aka mai an sa shi wuta, Allah ya tsallakar da shi ne da rigingimin da aka yi, kuma bayan ya fito daga baya bai fasa ba da wa'azi. Wa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awsanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Haka ya ci gaba da faɗa musu. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum ba'dan wa yal'anu ba'dukum wa ma'awakum an haka ya ci gaba da musu wa'azi. To daga baya Allah sai ya ce fa amana lahu Lut. Bayan annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim, Allah ya ce sai ya ce wa qala inni muhajirun, ni zan yi ainihin wato hijira zuwa ga ainihin wato Ubangiji na. Da ya ce zai hijira zuwa ga Ubangiji na, ce innahu huwal azizul Hakim. Sai bar wannan yankin sai ya tattara sai ya tafi wani waje. A ciki aka ambaci hijirar Annabi Ibrahim. To sannan da aka ambaci hijirar Annabi Ibrahim ne sannan aka zo aka yi maganan gizo-gizo. Allah ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya'a, sai ya ce ka masalil ankabuti ittakhadhat baita. Misalin wanda suka riki wani Allah suna bauta masa kaman gizo-gizo ne, kaman wanda ya kamasalil ankabuti ittakhadhat baita, kaman gizo-gizo ne wacce ta riki gida. Bincike ya nuna cewa macen gizo-gizo ita take saƙa gida. Kuma ku duba da kyau ku gani me hikiman ambatan gizo-gizo a cikin suratul ankabuti. Na farko nuna cewa duk wani abu wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba to bauta ce ba ta da tabbas. Shi yasa Allah sai ce wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamu. To sannan bayan an ambaci gizo-gizo da yadda take gida da yadda take waye, yanzu za ku ga macen gizo-gizo ita ce za ta gida. Shi yasa Allah ya ce ittakadat, shi namijin bai yin gida. Sannan bayan ta yi gida idan ta haihu, ‘ya'yan da ta haifa su za su taru su kashe ta, ita za ta gaji su, za su gaji wannan gidan. Yanzu a nan wajen dan Allah da safe idan gari ya waye, waye zai iya lissafa adadin kudajen da ke gidan shi? Wa zai iya lissafa? Da adadi na kudaje da adadi na halittun mutane a duniya suwa suka fi yawa? Eh, ba za ma haɗa ba ko? To hikiman wannan A can gaba sai Allah ya ce musu ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun, ya ku bayina da kuka yi imani, ya ce musu ƙasata tana da yalwa, sannan fa iya ya fa abudu, ni kaɗai za ku bautawa. Ya ce kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Sai ya ce musu wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul amilin alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Daidai sai ya ce musu wa ka ayyin min dabbatin, ba ku da kuka yi hijira ba, kuka ban nan kuka tafi wani guri saboda addini. So da yawa Allah ya ce zaka ga akwai abin da yake taka ƙasa, la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum, ba ta ɗauke da arziki, Allah ne yake azarta ta, da haka ku dogara ga Allah kuma Allah ne zai muku arziki. Sai kaga idan gizo-gizo ta yi saƙa da ta gama, ita ba sai ta tafi neman abinci ba, tana zaune ƙwaro zai zo ya gita ta gidan, sai gidan ya makalo shi. Ba shi ba ne? Kudaje nawa ne da sun gitta, ita ba sai ta tafi neman abinci ba, kawai sai a makalo shi sai ta yi amfani da shi. Ko ka taɓa ganin gizo-gizo a gidanka tana kai komo tana neman abin da za ta ci kamar yadda sauran dabbobi suke? To shine hikiman ambatar musu gizo-gizo a wannan ainihin wato munasabar, yadda tana waje ɗaya Allah subhanahu wata'ala kuma yake da ikon yi mata arziki, su ma su dogara ga Allah, aikin addini ba zai hana Allah Maɗaukakin sarki ya musu ainihin wato arziki ba. To wannan shine. Ita kuma hijira da Allah ya faɗa a nan wajen ya ce musu alam takun ardullahi wasi'a, ashe ƙasar Allah ba tana da yalwa ba, fatuhajiru fiha, me yasa ba za ku hijira ba a cikin ta? Malamai suka ce alhijratu, hijira a yare na larabci huwa al-ismu min al-hijr aw al-hujra, min al-hujr aw al-hujran, suna ne daga al-hujr ko al-hujran, an riko shi daga madda ta a hajara, wanda duk sanda aka yi amfani da ita tana nuni akan akwai alqatau, yanki abu. Sannan nabi shine shiddatu shay'i, tsananta wani abu sannan da kuma daure wannan abu. Amma malamai sun ce idan an ce hijira shine hiya tarkul watsan allazi bainal kuffari, barin wajen da yake waje ne da yake tsakanin kafare, wal intiqali ila daril islam, da kuma cirantuwa zuwa garin da yake na musulunci. Na haka al-imam ar-ragib al-asfahani ya kawo, ko al-imam al-Jurjani a cikin littafinsa at-ta'rifatu. Al-imam ar-ragib al-asfahani yake cewa al-khuruj min daril kufri, ka fita daga garin kafirci ila daril iman, zuwa ga garin imani, kaman hajara min makkata ila al-madina, kamar waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ƙila ya ce wa muktada zalika hijran sha'awa, yana daga ciki abin da wannan ke hukunta akwai kaurace wa duk abin da Allah ya hana na sha'awa, wal akhlaq ad-damima wal qataya wa tarkiha, da barinta. Daga nan ne fa malamai suka faɗa suka ce akwai hijira kaman haka, akwai hijira wato zuwa ga Allah da kuma inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kinaka tana aukuwa akan haka. Hijirar da aka yi ta farko kafin a taho Madina nan da Allah ke magana akan ta, akwai hijira zuwa Habasha. Da haka malamai suke da ra'ayin cewa addinin musulunci kafin ya fara zuwa ko ina a duniya ba Afirka ya fara zuwa. Kafin ma ya tafi Madinan Afirka ya fara zuwa, Habashi ya fara zuwa. Kuma yana faɗa a kowace munasaba nake cewa idan kana aikin addini, duk mutumin da ya to ya ce aikin addini zai yi, ko yaya matsayin shi ka kakkare na shi, shine naka, ka kama shi ka riƙe shi. Wanda duk bai taho ba duk girman sa, to ba ruwanka da shi, ka raba da shi, ba naka ba ne, ba ruwanka da shi, ka ƙyale shi ya je harkarsa. Kuma duk wanda ya iya rufe ido yana da ƙarfin hali ya ce babu ruwan shi da addinin Allah, to duk girman shi kuma ku daure ku ce ba ruwanku da shi wallahi. Wannan shine shi yasa Bilalu baki ne mutumin Habasha, amma da ya taho wajen Annabi ya ce addini zai, Annabi ya riƙe shi ce shine nashi. Ga manya-manyan kituka kitukan masu kuɗi a Makka da babu ruwansu da addini, Allah ya ce maka ƙyale ne da su, ni zan ɗauki mataki a kansu. Shi yasa ya ce na ji ni ina tafiya a aljanna ma na ji Bilal yana tafiya a bayana. Wannan shine na farko. Inda ada wato inda ma azal kuffar sahaba, lokacin da kafirai suka cutar da sahabbai. Hijira ta biyu da aka yi ita ce daga Makka zuwa Madina. Sannan sai hijirul qaba'il ila Nabi sallallahu alaihi wasallama li ta'alama shara'i. To daga nan sai kabilu suka dinga tasowa daga gurare daban-daban.
Inda ba Makka ba don su zo wajen Annabi. Sannan idan sun zo sun koyi addini, sannan sai su koma su karantar da mutanensu. Hijira ta huɗu ita ce hijira waɗanda suka ainihin wato musulunta daga mutanen Makka, wato min ahli Makka ta liya'ti ila Annabi sallallahu alaihi wasallama thumma yarju ila Makka. Wani bayan an hijira zai zo garin daga Makka, zai taso ya zo Madina wajen Annabi ya musulunta, sannan ya ƙara dawowa Makka ya ci gaba da zaman shi. Malamai sun yi magana cewa hijira ta biyar kuma wacce take da muhimmanci, ka yi ƙoƙari ya zamanto kana ƙauracewa abin da ka san Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Sannan a ƙarƙashin wannan suka ce akwai ƙauracewa aikin saɓo ko, sannan akwai ƙaurace ma wajen da ake yin saɓon, sannan a ƙauracewa masu yin saɓon Allah. Kar ya zamanto yanzu ka ce to bari ka hijira daga nan zaka koma wani wuri, amma ko wani abu da kake na ɓanna kuma baka bari ba, kaga hijira ba ta da amfani yayi. Wannan yana daga ciki. To kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani ya ba da labari cewa hijira ɗaya daga ciki ne na aikin annabawa. Da haka ko ya faɗa maka direct ko ya faɗa maka indirect. Kun san an samu matsala lokacin da Annabi Musa ya taimaki wani, taimakonsa ya ja masa bala'i, aka zauna mitin a majalisa, aka ce in an kama Annabi Musa a kashe shi. Allah ya ce waja a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa. Sai ga wani mutum ya zo da sauri ya ce to yau fa an sa hannu a majalisa an cin an kama ka a kashe ka, da haka ina maka nasiha ka gudu ka bar garin nan. Allah ya ce Annabi Musa kun ga fa kharaja minha khaifan yatarqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني. Kaga sai ya fita, kaga fitar da yi daga garin Madiyana, daga Misra yayi Madiyana, wannan hijira ce ainihin wato Annabi Musa yi. Sannan sai hijirar da muka faɗa Annabi Ibrahim yayi. Sannan wanda yayi wannan hijirar kuma ta uku a cikin annabawan shine wanda ya fi su gabaki ɗaya, shine Annabi Muhammad. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Sai ya ce id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kenan da za a yi hijirar, wanda ya fara yin hijirar shine Annabi Muhammad, wanda suke tare da shi shine abokinsa Abubakar. Amma yanzu wasu daga cikin masu aƙilan zagin sahabbai sun ce wai ba Abubakar ba ne, wai wani mutum ne ana ce masa Abubakar haka. Wala aka suke faɗa yanzu, tunda ba yadda za su yi. Malamai sun ce idan ka ce Sayyidina Umar ba sahaban Annabi ba ne, sai a ce to kai dan bid'a ne. In ka ce Umar haka, Usman haka, amma daga ran da ka fito ka ce Abubakar ba sahaban Annabi ba ne, kai kafiri ne, domin ka musanta abin da Allah ya tabbatar. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru idh huma fil gari idh yaqulu, sai ka musanta ka ce ai ba sahabinsa ba ne, ai ba sahabinsa ba ne. To su matsalar wa'annan mutanen shine abin da ya tabbata su kore, abin da bai tabbata ba sai sun tabbatar da shi. Haka take. Ana faɗa muku a nan nace sun je sun ɗauko Abu Talib. Abu Talib ɗin nan ya mutu ba musulmi ba, amma yanzu a cikin su akwai wanda suke cewa imaninsa da nagartarsa ta ma fita Abubakar Siddiq. Kuma wasu abun bakin ciki suna da intisabin kansu zuwa ga da'awar Shehu Usman dan Fodiyo. Kuma su aqidar su Shehu Abdullahi ya faɗa a cikin Tazyinul Waraqat, ya ce walau nafa'at qurba faqad fihi ma dara Abu Talib amman nabi wa tarak. Sun mutu amma suke cewa wai nagarta Abu Talib ta ma fita Abubakar Siddiq, gudunmuwar da ya ba addini Abubakar Siddiq bai bayar da ita ba. Haka suke faɗa. Kuma suna cewa wai dan wai za mu ci wai su magoya baya ne, suna da alaka da karantawar Shehu Usmanu dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To kun ga Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa ina? Amma tare da wanda suka yi hijira shine Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Da haka Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah madaukakin sarki yana ainihin wato tare da mu. Da haka Annabi ya hijira.
Kene yanzu kaga Annabi Musa yayi ko? Sannan Annabi Ibrahim yayi, sannan ga kuma babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad. Kenan yanzu idan su Shehu Usmanu, Allah ya ji kansu, su ma sun yi hijira saboda ta cika sharaɗin su, sun bi Allah ko sun saba ma Allah? Sun bi Allah. Wannan shine abin da aka yi. Sannan akwai muwalati, jibintar waɗanda suka yi hijira da san su da kuma mu'amala da su. Mun karanto irin waɗannan ayoyin a baya: wadda law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a wala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. In mutum yi hijira, to dole a kaunace shi saboda Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce mana: walladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, wayanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi saboda addinin Allah ya daga. Walladina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, wayanda suka taimaki Annabi Muhammad a Makka, a Madina, Allah sai ya nuna su ya ce ga sanan su ne mu'mine na gaskiya. To za mu samu inda da lokaci ayoyi sun kai kusan guda ainihin wato 20 da wani abu wanda suka yi maganan hijira da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka yi. Allah yana faɗa musu ya ce musu: lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyari, talakawan da suka yi hijira sannan fitar da su aka yi daga gidajensu. Kuma a wajen hijiran nan har da mata ma sai da aka samu. Da haka Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza ja'aka almu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Idan mata masu imani suka zo sun yi hijira, to Allah madaukakin sarki sai ya ce a jarrabe su. Kuma har yanzu har gobe in ana wani waje da aka hana mutane su bauta ma Allah, suna da inda za su koma su bauta ma Allah. Wannan wajibcin yana nan, babu yadda za a iya sauka. Sai dai kawai abin da ba za mu yadda da shi ba, kaga wancan lokacin malamai irin su Shehu Usman, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, da suka yi karatu duniya ta yadda da karatunsu da tsoron Allahnsu da shekarunsu da experience ɗinsu da gogewarsu, to su ne za su kalla su ce lokaci ya kamata mu tashi daga nan a hijira. Amma yanzu ƙaramin yaron da shi ma yana buƙatar ya je ya karatu, billahi lazi ba zai zo ya ja ayoyin jihadi ba kawai ya ce mun wai a hijira in bi shi. A bai isa ba wallahi. Ka san ana zaune kawai za ga wasu sun zo sun ce wai yanzu tunda Najeriya akwai matsala, to cikin gari duk mutane an kafirta, an zama kafirai. Yanzu ya za a yi alaka ta malam? Sai to abin da ya kamata a koma a kowar bayan dutse a can cikin daji. To tunda mutanen gari sun kafirta, sai a ce to a kawo hari cikin gari, a kashe na kashewa, a ɗiba abincin mutane da awaki da dabbobi, sai a koma bayan dutsen. Wai wannan bayan dutsen nan ne wai an yi hijira. A ba wanda zai wasa da hankali na wallahi, babu. Kai ma in kana matashi kakka bari wani ya wasa da hankalinka. Sai mutum ya gama jan wannan ayoyin, idan ka ce mai to alga ta malam zan zo zan yi karatu, da mai da mai za ka karanta, da ka sa da ka faɗi wasu gima-giman littattafai da aka san cewa baka isa ka iya su ba sai ka zauna gaban malami ka koya, sai ce maka to zai yi tafiya ne. Kuma wallahi ba tafiya zai ba, ba zai iya karantar da kai ba ne. To wannan na daga cikin abin da Qur'ani ya lura da shi wajen yin hijirar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To daga nan ne tunda umarni Allah yayi ya ce ayi, to duk wanda bai ƙi kuma yana da halin yayi, idan mutuwa ta zo ɗaukar shi, Allah babu yadda za a iya karɓo uzurinsa. Shi yasa ko ga wa'annan da aka zo ga mutuwa suna so su kawo uzuri, Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu sam bai yiwa. Yake ce musu wato alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, ai ƙasar Allah tana da yalwa, me yasa da aka hana ku bauta ma Allah a nan ba za ku tafi inda za ku bauta ma Allah ba a can? Babu uzuri, dan Allah ya san ba su da uzurin su waɗanda ake maganar da su. Sai ya ce musu to fa ulaika, su kan irin waɗannan, ma'awahum jahannam, makomarsu jahannama, wa sa'at masira, kuma makona ta yi muni ta zamanto ita ce jahannama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Aya ta gaba sai Allah ya ce illal mustada'afina.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Allah sai ya ce to illal mustada'afina, shi Allah ya san akwai masu raunin, amma yanzu waɗanda ake magana da su ya san ƙarya suke, uzurin da suke kawa na rauni na ƙarya ne. To yanzu galibinmu aikin addini zai taso, za mu ta kawo uzurruka na ƙarya Kuma wallahi Allah ya san ƙarya miki. Wallahi ko mu ji tsoron Allah mu bari. Duk abin da kasancewa wannan Allah ne ya ce ai, ba wani ba ne ya ce da saka ya ce kai, ya kamata idan za ka yi kai itiƙanin sa da kyau, kuma kar ka kawo uzuri na ƙarya wanda ka san da Allah zai tsayar da kai ya tsayi a gaban shi ya maka tambaya, ka san cewa ba haka abin yake ba, to kar ka kawo wannan uzurin. Sai ya ce illa mustada'afina, sai masu rauni, minar rijali, akwai mazaje. Ai jiya daga cikin nau'in da muka faɗa akwai wanda suke masu uzuri. Kun ga akwai sahabban da za su zo za a tafi jihadi, amma ba abin da za su tafi jihadi saboda baƙin ciki da damuwa. Za ka ga tawallawa a ainihin tafidu min ad-dam'i hazanan Allah ya jidu ma yunfiqun. Kaga ga su mazaje ne lafiyar salo, amma wa'annan suna da uzuri. Shine illal mustada'afina, sai fa masu rauni, min rijali, akwai daga cikin maza, sannan wan nisa, akwai mata, sannan wal wildan, sannan akwai ƙananan yara, wayanda su wayannan la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara da za su iya yi, sannan wala yahtaduna sabila, ba su ma san wace hanya za a yi ba a fita daga Makka a tafi Madina. To shi yasa nake faɗa a baya, nace hijiran nan fa da Allah ke magana ya ce ayi, ba wai kai ba ne yanzu kaman a garin Sokoto da ka ji garin nan ya ma zafi, a ga ka daure kayan ka gobe, wane ina za ka kace za ka tafi Iku, za ka tafi Kurmi ne, ko Allah zai kawo sauƙi a can. Yau in ka tattara kayan ka gobe ka ce kayan Iku, akwai wanda zai hana ka? To su sahabbai ba fa haka ake ba. In za ka yi hijiran nan, bari za ka yi sai da daddare ba ka jin motsin kowane mahaluki, sannan ka tashi ka lallaba ka fice daga garin, domin labarin ma za ka yi tafiya ba ka yadda a san cewa labarin ya fita, saboda da zarar labarin ya fita cewa wane zai bar gari aka sani, to ka shiga bala'i, ka shiga uku. To wannan fitar da za a yi ba kowa ba ne ma yake da hanyar da zai iya fita daga Makka ya taho Madina, dan akwai wasu sun fi fito daga Makka, an fito da su, sun fito za su taho daga Makka za su taho Madina, a hanya an biyo su an tare su, wasu an mai da su. To shi yasa Allah sai ya kawo istisna'i ya ce illal mustada'afina, sai masu rauni, min rijali, akwai mazaje, wan nisa, akwai mata, wal wildan, sannan akwai ƙananan yara, wayanda su la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara da za su iya yi, sannan wala yahtaduna sabila, ba su ma san wata hanya za su iya ainihin wato kuɓuta ba. Ya tabbata a cikin littafin al-Imam al-Bukhari, wanda ya kawo hadisin gurare da yawa, ya kai kusan guda biyar. Hadisin Abi Huraira yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallama kana idza rafa'a ra'sahu min raka'atil akhira, bayan annabi ya taho Madina, idan ya dago kansa daga raka'a ta ƙarshe yakan ce Allahumma anji Ayyash bin Abi Rabi'a, Allah ka tseratar da mai Ayyash ibn Abi Rabi'a, Allahumma anji Salamata bin Hisham, Allahumma anji al-Walid bin al-Walid, sannan ya ce Allahumma anji al-mustada'afina min al-mu'minina, Allah ka tseratar da masu rauni daga cikin masu imani. Sannan ya ce Allahumma shaddid wata'ataka ala Mudar, Allah ka tsananta kamunka akan Mudar. Sannan ya ce Allahumma ja'alha wato sinina ka sinina Yusuf, Allah ka sanya masa shekaru na fari kamar shekarun Annabi Yusuf. Wa annan nabiy sallallahu alaihi wasallama qala, yake cewa gifarun ghafara Allahu laha wa aslama salama Allah. Ibnu Zaidin yake faɗa yake cewa hada kullihi fi wannan duka a cikin sallar asuba ta ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yin ainihin wato wannan magana ta ƙarshe, saboda ana nuna lokaci yayi. Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kuntu ana wa ummi, ni da mahaifiyata, ya ce mimman adara Allah, ya ce ina daga cikin wanda Allah ya musu uzuri, ni da mahaifiyata. Tunda ba Allah ya kawo istisna'i ba, ya ce illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, to mamashi na daga cikin matan, shi kuma yana daga cikin ƙananan yaran. Yake cewa ya ani al mustada'afina wa kana Rasulullahi yad'u li ha'ula'i al mustada'afina fi salat, shi kuma annabi yana Madina yana addu'a ga waɗannan masu raunin cewa Allah ya kawo musu hanyar da za su kuɓuta daga abin da suke fuskanta na ainihin wato matsaloli. To saboda haka waɗannan sahabbai na Annabi Muhammad sun yi abin da duk duniya ba za a yi irin shi ba wajen ba addinin nan gudunmawa. Kamar yanzu a Sakkwatan nan, yanzu wani ya zo yana zagin Shehu Usman dan Fodio da ɗaliban shi, tsakaninku da Allah yana neman zaman lafiya a Sakkwato?
To ballantana kuma ɗaliban Annabi Muhammad. To saboda haka Allah ya ƙara masa yadda. Lokaci yayi, mutane ayi haƙuri yau. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.